الحمد لله الذي من علينا بإكمال شهر الصيام ووفق من شاء فيه لاجتناب ما فيه من الخيرات العظام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو ذو الفضل والإنعام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من صلى وصام وعبد ربه واستقام. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام. أما بعد، أمة المسلمين الكرام، اتقوا الله سبحانه وتعالى في سائر الأيام في سائر الليالي والأيام، فإنه تعالى رقيب لا يغيب، قيوم لا ينام. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم آياته وهو أصدق القائلين: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. إخوة الإسلام، ها هو رمضان ارتحل وانقضت لياله وأيامه. ذلك الشهر المبارك الذي شفى جراحات المرضى وعاد الحياة إلى الأرواح والصحة إلى الأبدان وعادت النفوس إلى بارئها وسجدت الجباه لخالقها. نشد الكثير في العبادات المتنوعة، فاهتموا بأداء الفرائض وتقربوا إلى الله بالنوافل، قرأوا كتاب الله وابتهلوا إلى الله سبحانه وتعالى بالدعاء، وتصدقوا على الفقراء والأيتام، واعتكف بعض منهم في مساجد الله. عباد الله، هيأ الله سبحانه وتعالى الأجواء في شهر رمضان ليكون مدرسة كاملة يتعلم فيه المسلمون دروسا وتدريبات كثيرة لبقية شهور. غير أن بعض من المسلمين إذا انقضى رمضان عادوا إلى ما كانوا عليه من التهاون أو التقصير بالعبادات. فما هكذا يكون حال المؤمنين. فإن من علامة القبول والتوفيق أن يتبع المرء الحسنة بالحسنة، وإن من علامة الخسران والخذلان أن يتبع المرء الحسنة بالسيئة. فاستبعوا جيدا عباد الله، فكما أن الحسنات يذهبن السيئات فكذلك السيئات تقضي على الحسنات. وقد قيل سيئة بعد الحسنة أقبح من 70 سيئة قبلها. تقبل الله مني ومنكم حسناتنا وغفر لي ولكم سيئاتنا، إنه تبارك وتعالى قريب مجيب بر رؤوف رحيم. وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Bayan Allah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda imana baiwar kammala watan azumi mai albarka, ya datar da wanda iso a cikinsa da aiwatar da ayyukan alkhairi manya-manya a cikinsa. Na shaida babu an bauta da haƙƙin ya cancanta a bauta masa sai Allah shi kaɗai, ma'abocin wanda ba shi da abokin tarayya, ma'abocin falala da ni'imtarwa. Ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne, manzansa ne, mafificin duk wani wanda yi sallah ko yi azumi, wanda ya bauta ubangijinsa kuma idawama akan bautar. Ya Allah, kai tsira, kai aminci, kai albarka, kai ni'ima ga wannan annabi mai daraja da dukkan alayansa da dukkan sabansa managarta masu daraja da duk wanda suka biyo musu muddin dare da yini wani na bin wani. Yan uwana, yau 5 ne ga watan Shawwal da hijira annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444 da 43, 6 ga watan 5 2022. Baƙo idan babba ne, ɗaukar lokaci ake shirye-shiryen zuwansa. Idan ya tafi, ɗaukar lokaci ake ana ban kwana da shi. Za mu gane haka. Magabata wata 6 suke kafin zuwan watan azumi suna shirye-shiryen zuwansa. Idan aka gama azumi, wata 6 suke suna ban kwana da abin da ya shafi na azumi. Shi sa su ake cewa gaba ɗaya rayuwar magabata watan azumi ce. Don haka yanzu watan azumi mai albarka ya ƙare, yau kwanansa 5 da gamawa, sai me?
Yanzu kuma ina muka dosa? Me ya rage mana? Abubuwa da aka yi na alkhairi shikenan an gama? Ko ku a'a, manufa dama da watan azumi don a ci gaba da abubuwa na alkhairi a watan azumi, a ci gaba a kiyaye abubuwa da aka hana a watan azumi. Aka haka zami nasiya Allah kamar samu dace. Ya ce ya tara al'ummar musulmi masu daraja, ku ji tsoron Allah a dukkanin sauran lokacinku. Allah tabaraka wa ta'ala mai tsaro ne, baya fakuwa, tsayayye ne akan iyawa kowa ko baya bacci. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa alƙur'ani ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Wata mace ce kamar da malamai suke cewa a Madina, mahaukaciya, sai ta yi saƙa kaf, ta saƙa mayafi ko zani ya yi kyau, sai ta bi ta warware saboda munin abin da take. Sai da Allah ya ɗauko magana ta isa a Alƙur'ani ya ce ku musulmi kar ku zama irin waccan mahaukaciyar, bayan kun kyautata aikin ku kuma ku dawo ku warware, ku lalata, ku ɓata abin da kuka yi na aikin alkhairi daga baya. Ya ce yan uwan musulmi, wata Ramadana da ya tafi, dararensa da yinnansa sun ƙare. Wata ne mai albarka da ya warkar da cututtukan marasa lafiya, ya mai da rayuwa yadda take, ya kuma mai da wa jikuna lafiyarsu, zukata suka koma ga Ubangijinsu, goshina suka goshi goshi suka yi ta sujada ga Allah subhanahu wata'ala. Mutane da yawa suka samu nishaɗi na bauta Allah subhanahu wata'ala da nau'uka ina ibadu daban-daban. Da yawa an himmatu da bada abubuwa na farali, da yawa an kusanci Allah subhanahu wata'ala da yin abubuwa na nafila, da karanta Alƙur'ani, da yawan roƙon Allah subhanahu wata'ala, da sadaka ga miskinai da talakawa da marayu, da taimakon marasa ƙarfi. Wasu da yawa a cikin al'umma sun yi itikafi a masallatai. Bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya tanadi lokacin watan Ramadan ne don zamo wace cikakkiyar makaranta ce da musulmi za su ɗau darussa, su yi training, su ƙware wajen sanin girman Allah subhanahu wata'ala, da sanin yadda ake masa biyayya, da sanin yadda ake tsarkake shi daga barin shirka, da sanin matsayin manzansa, da sanin yadda ake wa manzansa biyayya, da sanin yin abin da Allah da manzo suka yi ce, da kuma kiyayar sanin ƙara sanin kiyayar abin da Allah da manzo suka hana. Makaranta ce wata Ramadan. Yasa wani training ake wa musulmi da ƙara ƙwarewa sanin Allah subhanahu wata'ala, da ƙara ƙwarewa yadda za su manzo Allah, da ƙara ƙwarewa kiyayar Allah akan abin da ya saba masa. Amma ana wannan ne duk a watan azumi don a yi haka a sauran watannin. Shi wata lokacin training ɗin ne. Hikimar don a yi wannan abin da aka koyo a watan azumi a sauran watanni 11. Sai dai wasu musulmai, hadanallahu iyahum, in watan azumi ya ƙare shikenan sai su koma wajen sakaci da banzantar da abubuwa da su sami biya ga Allah subhanahu wataala. Wannan ƴan uwana musulmi ba haka ne halin mumini ba. Dan yana daga alamar mutum an karɓi aikinsa ya dace a ga ya biyo da kyakkyawan nan ya ɗora akan kyakkyawa. Alama ce ta cewar abin da ina azumi Allah ya karɓa. Kamar yadda daga alamar mutum ya yi hasara ya taɓe a ga ya biyo da kyakkyawan da kuma da saɓawa Allah. Allah ka kare mu. Don haka kamar yadda Allah ya ce innal hasanati yuzhibuna sayi'at, muna kyawawan ayyuka in suka biyo bayan munana sai su shafe munana kyawawan. To fa haka kuma munanan ayyuka in suka biyo bayan kyawawa sai su kashe muna kyawawan. Hikimar ana abu da ake gaya maka, saƙon da ake aika maka, kai abubuwa masha Allah da wata Ramadan, barakallah, taqabbalallahu minna wa minka. To kada ka biyo kuma bayan watan azumi ya huce da sabo sai ya ruguza maka aiki da kai a watan azumi. Kisa suke cewa kyakkyawan zunubin da aka yi bayan an aikata kyakkyawan aiki, munin wannan zunubin ya fi sau 70 bisa ga zunubin da aka yi kafin a yi kyakkyawan aikin. An wana musulmi ne maka wasiya na wa kaina, kar ka zama ɗan ibada lokaci. La takun mausimiya, kar ka zama ɗan ibada na lokaci. Watan azumi watan ibadar Allah shikenan, Shawwal fa, Zulqa'ada fa, Zulhijja fa, Almuharram fa, sauran watannin fa, shi ba da ibadar Allah bane. Kar ka zama ɗan bautar lokaci.
Zamo madawwami akan bautar Allah subhanahu wataala, kamar yadda ubangijin ka ya maka wasiya ya ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta bauta wa ubangijinka, kai tayi, kai tayi, kai tayi har sai ranar Allah ya sa ka mutu. Ya tabbata hadisi, wa inna habbal amali ila Allah adawamuhu wa in qalla. Aikin da Allah subhanahu wataala ya dawwama akai, aikin da Allah subhanahu ya fi son sa, ya fi ƙaunarsa, ya fi so ya ga bawansa yana yi, wanda yake dawwama akai komai kankantarsa. Yasa ma a bayan hadisin maza sai ku kallafa kanku aiki sai iya abin da za ku iya. Allah baya kosa sai ku in dai kun gaji kun kosa. In kun tashi ibada ku kallafa kanku abin da kuka san dan kankani za ku ta yi, ku dawwama akai, yafi a ce kun kallafa kanku gagarumi sannan kuma ku zo ku kasa. In ba tahajjud, in ba tahajjud yanzu ko qiyamul layli, kar kana fula ko raka'a biyu ce ka wanzu akan haka. Qiyamul layli ko raka'a biyu ce ka riƙa yi. Azumi ko da na wata uku ko da na Litinin Alhamis ka riƙa yi. Taimakon marayu ko ba komai, ko ba komai, ko kaka ka riƙa taimaka kai, ko shiga makotanka ne ka ga yanayin da suke ciki ka gaishe su ka riƙa yi, in ba halin abin da zaka taimaka musu kamar yadda kake a watan azumi. Ɗan wana, hakikan watan Ramadan ya kasance ya ƙare ya ba da baya tare da abin da yake cinsa na tekun falaloli. Kar ka manta falalar Allah ba ta yankewa, alkhairan Allah ba yankewa. Kuma suna cewa duk wanda dama bautarsa Ramadana ike, wato ana sanar da shi Ramadana yau kwanansa 5 da hucewa. In dai dama kai Ramadana kake bauta ba Allah ba, to ana nanata maka asar yau kwanansa 5 da hucewa. Idan ko dama bautar ka dan Allah kake a watan Ramadana, fa inna la hayyu la yamut, Allah ina nan wanzajje ne baya mutuwa. Kisa wannan ya sa magabata na ƙwarai Allah ya ji kan suke cewa bi'sal qaumul ladina la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Allah tir ko Allah wadaran mutanen da ba san kimar bin Allah ba sai a watan azumi kadai, tir da su. Allah ba shi da matsayin da za ka yi masa biyayya, ka yi masa ka yi abubuwa na ibada, ka taimaki marayu, ka taimaki talaka, shikenan sai a watan azumi. In dai haka ne tir da kai, in ji magabata. Su ce ai ga abin da Allah ya ce fastaqim kama umirta, ka wanzu akan ban Allah kamar yadda aka saka. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaika alla takhafu wa la tahzanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce kai imani sannan ka wanzu akan aikin ibada. Ya tara al'umma musulmi, akwai matakai da ya kamata a ce mun tsaya kansa bayan karewar watan Ramadan. Mataki na farko shine watan azumi bako ne mai daraja. Bako ne mai daraja, ko ba makawa duk wanda yake bako wata ran sai ya tafi. A nan abin da ake sako da ake so aika mana, ni da kai da kowa da kowa, mu gane cewa baki ne a wannan duniyar, za mu tafi wata ran. Da haka sai mu tanadi na ranar tafiya. Ta kaka ta kada ta Allah ga bauta da ke tsarkake shi daga barin yi masa shirka, da yi masa biyayya da manzansa, da kiyar abin da Allah ya hana. Wannan shine tanadi da muke, dan baki ne fa za mu tafi. Mataki na biyu, Ramadana kamar ɗan adam ne, watan azumi kamar ɗan adam ne. Lokacin da ɗan adam izo duniya aka haife shi, dangi da abokan suna ta murna, ana ta shewa ana guda. Amma ran da ya tafi kuma waɗannan wanda suke shewa suke guda, in suna nan da su ne suka fi kowa zafin kuka. Ramadana a gun mumini ran da izo ko zai kama murna iki, ina ta jin daɗi. Amma ran da ita fa a gun mumini Ramadana bakin ciki yake. To ka zamo haka kana damuwa, da haka wannan damuwa za ta sa yanzu ibada da ka saba a watan azumi ka ci gaba da yin ta yanzu, tunda ka san Allah da yake karɓa a watan Ramadan ina na har yanzu. Mataki na uku, Ramadana ɗayan biyu ne a kaina ko a kanka ko a kan kowa. Ko dai yi maka shaida ta alkhairi, Ramadanu laka aw alayka ne, ko dai maka shaida ta alkhairi abin da kai yi rikodin ɗinsa, ko kuma yi maka shaida ta abin da kai mara kyau Allah ya kare. An yi Ramadana ka sani kwana 30, wallahi duk ya yi rikodin ɗin abin da kai. Ba fa maganar mala'iku da suke rubutawa da sauran guraren da kai ake ibada ba, shi kansa watan ya yi rikodin ɗin abin da kai na alkhairi. Kamar yadda idan aka sine ya yi rikodin ɗin abin da kai munana.
Abin duk da kai na alheri na azumin nan, na fulfulin nan, karanta alkurani, halartar gun tafsiri, karatun, taimakon marayu, taimakon mabukata, kaza kaza, duka yayi maka shaida. Hakan aka sine saban duk da kai yayi maka shaida. Rowa kai, hanawa kai, da kyar kake sallar, duk yayi shaida. Mataki na gaba, ka kiyaye dan uwa, kar ka zama kamar waccan mata da aka yi magana, mahaukaciya wacce sai ta saka komai sai ta bi ta warware shi. Wala takunu kallati naqadat gazlaha min ba'd quwwatin ankasa. Allah ce ku musulmai kar ku zama kamar wacce mahaukaciya. A wannan abu da ake nufi, kai aikin ka mai kyau, masha Allah, watan azumi abubuwa ga sunan masha Allah, shikenan. Kuma yanzu bayan azumi ya huce sai ka koma ba kula da azumi, ba kula da sallar farilla a jami'i, ba kaza, masallaci da maki yanzu babu, taimakon marayu shikenan. Shikenan marayan nan, bawan Allah nan da talakawan nan, tsakaninka da su sai baɗi. Haba mala, buƙatar da kake ko yayanka suke yi su sai baɗi suke yi. Kullum fa kar ka mance yayanka suke buƙata, to ka ɗau marayun masu ba kullum suna buƙatar ka. Kai ma a matsayin ka nan mai hankalin kullum kake buƙata, to ɗauka talakawan da suke masu matsayi irin naka, su ba marayu ba ne, shekarun ka ma wani nasu, wasu shekarun su ma ya fi naka, ko kuma kafi su, su ma fa wannan buƙata suna yi, kar ka mance da su. Sai zama ka warware abin da kai a watan azumi. Ka kiyayi kasancewa misalin Bul'um dan Ba'ura ko Bal'amu dan Ba'ura. Wannan Allah subhanahu wataala, malamai suna tafsiri suna sun ce a kansa Allah subhanahu wataala ya saukar watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin. Shi dan Ba'ura ilimi aka bashi, aka bashi abubuwa, ya ɗanɗani zaƙin imani, yana ibada. Rana a tsaka sai bar sutale, ma'ana yi watsi da wannan ilimi, ya sutale ya fita daga cikin ilimin, kamar yadda macijiya take saba ta fita daga cikin wannan kwansan nata. Ya tattara komai aji. Sun ce ma'ana ya zaɓi halaka bayan shi yadda da Allah ya bashi. Kar ka zaɓi halaka da ta fasa bin Allah bayan shi yadda Allah ya maka wata azumi. Kai training fa. Ya zaɓi azaba bayan gafarar da ya samu da wata azumi. Kar ka mance fa ka samu gafarar Allah da rahamar Allah a wata Ramadana. Kar yanzu dan ba Ramadana a ce ka zaɓi azaba. Suna kawo wannan, malamai suna kawo wannan akan cewa duk mutumin da yi aikin alkhairi a watan azumi ya koma kuma bayan watan azumi ya wuce ya koma shagalinsa na saba Allah subhanahu wataala, to shikenan fa yayi kamar yadda Bul'amu dan Ba'ura yayi. Wannan Bul'amu dan Ba'uran da ya zama haka, sai da shaidan ma ya zama bin sa yake a baya. Shaidan ma a baya yake bin sa. Fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin. Sai da shaidan ma ya zama dan rakiyar sa ne. Kar ka zama haka. Dan takamar wata azumi ya huce. Komawa ka ga aikan sabo da abubuwa na ba daidai ba, da banzanta abubuwa na taimakon al'umma da addinin da marayun da sauransu, to alama ce ta cewa ko kada mutum ya koma irin na ne na Bul'amu dan Ba'ura. Allah kare ni da ku. Mataki na gaba, ka kiyaye shaidan har iyaye. Ka kiyaye shaidan. Kar ka mance fa yanzu shaidan din da aka daure maka shi a watan azumi an sake shi. An sake shi. Ai abin da hadisi nuna kenan, an sake shi. Aljannatin da an kulle kofofin su, da wutar da aljanna da an kulle ƙofar su. Da haka yanzu matakin da zaka ɗauka, in kana so shaidan yanzu an sako maka shi, Allah ya kare maka shi, sai dai ka koma bin Allah subhanahu wataala da ka saba watan azumi. Da wanda ma Allah ce shi shaidan don wani ko an sake shi menene ne shi, inna kai da shaytani kana dha'ifa, makircin nasa ai mai rauni ne, ji Allah. Saboda haka idan yanzu ka zarce a yadda ka saba da wata azumi, shikenan ka samu kariya daga sharrin shaidan. Allah zai kare ka, ba zai afkar da kai ije isa sai ka ƙara sa abin da za a buɗe maka ƙofofin wuta ba. Dama dai kai ka san ba zai bakka, ba zai abin da zai sa ka je a buɗe maka ƙofa aljanna ba, kai ka san haka. An sako shaidan fa. In abin ya tabbata hakan, in Allah masani, kaga yau kwana 5 da sakin shaidanu. To shaidan ina ɗauran fa, ka duba yadda ake fama. Ballantane kuma a ci an sake shi akan al'umma.
Amma magani, ka bi Allah subhanahu wataala, ka kaɗe ta shiga bauta, ka kiyaye shirka da Allah subhanahu wataala, ka yi wa manzansa biyayya sakamakon bayani da koyar malamai magabata. Ka ƙoƙari duk wani abu na saba Allah, ka ƙoƙarin kiyaye kanka da kansa. Wallahi sai Allah ya tsare ka daga kansa. Menene ne sheda? Abu na gaba, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka koma ga Allah subhanahu wataala sosai. Wataƙila ma wani gaba ɗaya abubuwa da yake da ba daidai ba, hatta irin bokancin da saɓan da shirka wadda ya daina. Ka ji tsoron Allah, kar ka koma. Ka ji tsoron Allah, kar ka koma. Ka ji tsoron Allah, bawan Allah, kar ka koma. Sannan ka ji tsoron Allah, ka tsara salloli, ka tsara sallolin farilla a jam'i a kuma masallaci, musamman sallar asuba. Ka sani ɗan uwana musulmi, sallah haske ce gare ka a rayuwarka, sallah haske ce gare ka a kabarinka, sallah haske ce gare ka a lokacin tsallaka kabari, ai lokacin tsallake siraɗi. Sallah haske ce gare ka a lokacin tsallake siraɗi. Sallah albarka ce gare ka a jikinka. Sallah albarka ce gare ka a dukiyarka. Sallah albarka ce gare ka a iyalinka. Kar kai sakaci a ce baka kula da sallah. Sallah in salahat salaha sa'irul amal, wa in fasadat fasada sa'irul amal. In sallah ta gyaru, sauran ayyuka za su gyaru. Idan sallah ta ɓaci, duk sauran ayyuka za su lalace. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Bayan hucin wata azumi, yadda ka saba zuwa masallaci, ka ci gaba da zuwa, musamman a sallar farilla a jami'i. Ɗan uwana, kar ka mance tekun alkhairan da suke cikin sallar nafiloli su riƙa kubce maka ko da kaɗan ne. Ɗan uwana, kar ka zama cewa da su ƙaurace karatun Alƙur'ani, takamar azumi ya huce. Abin sha'awa malam, ka je masallatai, banda waɗanda suke a gidajensu, abin sha'awa za ka karatun Alƙur'ani. Wa ya gaya mana karatun Alƙur'ani watan azumi kada yake? Ya ku al'umma da kuke cika masallatai da sauran majalisu don yin sallah ko don sauraron tafsiri da sauran ilimai, Allah subhanahu wata'ala da ya wajabta duk abin da muke gani a watan azumi, yana nan ya ci gaba da wajabta shi. Ya wajabta maka sauraron ka da Qur'ani ko ka sauraron ilimi, ka fahimci addinin ka, ka fahimci rayuwarka. Haka dai har yanzu ba ta sai ya wata azumi ba. Alamar Allah ya karɓi aikinka aka kawo yanzu da ci gaba da zuwa guraren darussa da ilmantar da addininka bayan watan azumi. Alamar Allah ya karɓi zuwa gun tafsirinka kenan. Alamar Allah ya karɓi zuwa gun laccocinka kenan. Ka wanzu da ci gaba da zuwa makarantu duk inda ake yin su. Dan me zaka kaurace masallaci yanzu dan takama azumi da halartar guraren tafsiri ko karatu? Dan me? Me hujjarka? Sai suke cewa na'uzu billahi min dhalala ba'da al-hadi. Kai, wayyo Allah na, Allah ka kare mu daga halaka, daga bata bayan da ka shigo. Ai bata ne wannan. Yanzu ne ka ce dan azumi ya wuce shikenan kun sallama da inda zaka ji qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sai a ce a'udhu billahi, na'uzu billahi min dhalala ba'da al-hadi. Bayan Allah, wannan watanni da wannan shekaru da wannan kwanuka da wannan darare da wannan makonni da wannan sa'o'i da wannan sakani da wannan mintoci, dukkaninsu wallahi an kaddara su ne domin su cinye ajalin ɗan adam. Allah ya kaddaro su ne don su cinye ajalin ɗan adam. Sannan lokaci ne da aka keɓe shi don kai aiki. In ma kai aiki mai kyau ruwanka shi ma, in ma kai aiki mara kyau shi ma ruwanka. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Saboda haka, amma fa suna ana so a gaya maka, ana sanar da kai cewa suna da saurin hucewa. Kamar yau muke ce maraba da lalai maraba da watan Ramadan, yau kwana 5 da hucewarsa, da ka san iftawa ido. To kar ka mance Allah ta'ala shi yayi waɗannan lokuta duka, shi ya samar da su, shi ya halitta su. Masu falalar a ciki Ramadan ɗin da waye da waye, shi ya keɓance su, ice suna da falala, shi ya keɓance su.
To kar kamance shi baƙi ne la yazur, yana nan wanzaje baya mutuwa, ina nan. Kuma shi ne dai Allah tabaraka wa ta'ala abun bauta a kowane lokaci, kowane lokaci, kowane lokaci. Shine ilahun wahidun la ilaha gairu, shine abun bauta a kowane lokaci. Kar kamance kuma shi fa aikin shi Allah tabaraka wa ta'ala yana nan yana kiyaye ayyukan ibada bayi, kuma shi halarce yake akan abin da kowa zai ina nan. Don haka kuma ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu dawwama gaban Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'un Ramadana ko ba Ramadana ba. Mu nisanci mu dawwama wajen kiyaye saba Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'un Ramadana ko ba Ramadana ba. Duk sanna bawa ya sakaci a wata sa'a tasa bai bi Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi sai yana dama gobe kiyama. Sakan in kai sakaci a cikinsa baka bi Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba ma magana wata 11 da kake magana shikenan sai baɗi zaka ci gaba da Allah ba, bin Allah ba. Wallahi sakan in kai sakaci baka bi Allah ba sai kai na dama sa gobe kiyama. Sannan dukkanin lokaci da bawa iga fara bai bi Allah subhanahu wataala ba, sai na dama kansa gobe kiyama. In Ramadana kake bautawa, to Ramadana ya huce ilal abad, har abadin abada ba zai sake dawowa ba. Wallahi ko Allah ya ramu baɗi kaga wata Ramadan na shekarar ta 1444 ne, ba na shekarar ta 1443 ba ne. Wannan Ramadan da ya wuce kwana 5 har abada ba zai sake dawowa ba, har abada. Da haka ina wa kaina nasiya, ina mana da dawama akan bin Allah subhanahu wataala da kiyar abin da ke saba Allah ne da annabin sallallahu alaihi wasallam a Ramadana da wannan ba a Ramadana ba. Allah tabaraka wataala yake cewa man amila salihan fali nafsi, duk wani aiki a kowane irin lokaci yayi, fali nafsi, dan kansa, shi zai samu kyakkyawan sakamako a kansa. Wa man asa'a, wanda ya bakanta ko a wani lokaci, fa alaiha, musibar sakamakon nan tana kansa. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ubangijinka ba mai zalunci ne ga bayi ba, ba ma abocin zalunci ne ga bayi ba. Allah mu wafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah sa mu cin wanda aka karɓi dukkanin ayyukan alkhairin su a watan azumi. Allah sa mu cin wanda aka yantar daga barin shiga azaba a watan azumi. Allah ka taimaka mana ka sa mu cin wanda za mu wanzu da biya gare ka har zuwa mutuwa kamar yadda ka umarta. Birhamka ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Marasa lafiya a gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta jin daɗin biyayya gare ka. Allah ka jimce wannan lamarin wanda duka ɗora lamarin al'umma, Allah ka jimce su. Allah subhanahu wataala ka fahimtar da su su gane haƙƙin al'umma a kansu na ba su tsaro da fitar da su daga ƙangi na rayuwa. Rahmatuka ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Mu kuma Allah ka ba mu ikon musu biyayya da bai saba maka ba. Ba Allah sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Thumma qumu ila salati bi rahmatillah.